Kafin nan ina da saƙo, saboda nan majalisi ne na isar da saƙo. Akwai waɗanda suka yi maganganu kuma muna da amsa. Kafin mu shiga cikin karatu sai mun yi martani. Idan rayuwa babu raddi babu rayuwa. Saboda haka saƙo ne muke so ta kewaya. Mun ji maganganun masu maganganu, amma za mu yi magana ne da masu hankali a cikinsu. Ka san shi ɗan bid'a bai da kan gado. Yawa, saboda babu inda za a yi ka samu ɗan bid'a mai hankali, ba zai yiwu ba. Da ai da hankali da ba zai yi bid'ar ba. Wannan shine. Saboda haka sako za mu isar. Kafin mu shiga cikin karatu sai mun isar da sako. Masu ƙananun maganganu da masu zage-zage da masu inkari akan irin mutuwan da malam yayi, wayannan nake so in isar musu da sako daidai. Ka san suna da wasu allolinsu guda biyu, su ne wato ainihin Dujal Shehu Tijjani, Iblis Shehu Inyasi. Duk ina da dalilin da yasa nake gaya musu wannan suna, saboda sharrin wannan al'umman da kake gani wallahi na jikin wayannan mutum biyu. Sharrin da yake gudana a arewacin Najeriya da bala'in da aka sa mutane a ciki, duk idan ka je ka kewayo karatu sai ka samu yana da alaka da wayannan mutanen. Sufiya sharri ne ga al'umman musulmi. Shi yasa ita sufanci da kake kallo malamai ba su taɓa daga mata kafa ba. Za mu zo mu yi bayani a cikin aqidatu tauhid, da ka ji yadda malam ke bayani, bai daga kafa ko na minti ɗaya akan sufaye. Me dalili? Saboda su ne mafi sharrin waɗannan al'umma. Su suka ɓata komi, su suka wargaza komi, kuma su suke jawowa dukkanin wata fitina idan ta fata so ka kewaya ka je ka samu, da ka samu fasinjojin daga cikin su ake ebowa. To saboda haka shi yasa a nan muke so mu mai da martani. Bari mu fara da Allahn su number 1 din, shine Shehu Tijjani. Mun ji waɗanda suke magana da musu da musayya akan maganan husnul khatima da muke kyauta da zaton malamin mu yayi. Wallahi muna kyautata masa zato, amma ba aqidar mu ba ne. Mu fito mu ce kai tsaye wani malami cikin malaman Ahlus sunna dan aljanna ne. Wannan ba aqidan Ahlus sunna ba ne, saboda wahayi ya riga ya yanke daga sama. Amma wannan ba zai hana mu mu ce muna kyautata zato wa malam ba. Wannan shine abin da musulunci ya koyar da mu. Kamar yadda wannan ba zai hana mu ce muna muna na zato wa Shehu Tijjani ba. Haka abin yake. Yawa. To sai ka auna kalan mutuwan ka yi comparative, zaka saka a mizani ka duba ka gani da wancan mutuwan da wannan mutuwan, sai ka auna ka ga waye fi kusanci zuwa ga Allah. Wannan littafin littafi ne na Maulud Al-Qutubur Rabbani, shine Shehu Tijjani, daga aihuwarsa zuwa mutuwarsa. Sun yi ishara akan cikin mutuwarsa yayi mutu, shi yasa za mu tuna musu, sai su auna su gani da mutuwarsa da kalan irin mutuwan da shi malam yayi, wanne aka fi kusantawa ya fi kusa zuwa ga rahama da kuma samun rabo a wajen Allah subhanahu wataala. Mun sani hadisi ingantacce ya inganta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana akhira kalamihi la ilaha illallah, ya ce dukkanin mutumin da ƙarshen maganansa ya dace da la ilaha illallah, manzon Allah ya ce dakhala aljanna, ya ce ya shiga aljanna. Kaji kenan, ba zai shiga ba, ya shiga aljanna, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan littafin yayi bayani da ya kawo da yake cewa wasafara radiyallahu anhu, wai shi wannan Shehu Tijjani yayi tafiya bayan ya gama tijwal ɗinsa na nemo hanyoyi na tafiya akan shirka. Saboda haka yayi tafiya har ya zo zuwa wani gari, ba'da zalika ila Madinati Fas, ya zo wani gari da ake kiranta da suna garin Fas. Saboda haka ƙarya suke da suke ce ya mutu a Madina, ba a Madina ya mutu ba, a ina ya mutu? A garin Fas ya mutu. To amma da aka ji wasu daga cikin suna cewa wai ya mutu ne a Fas. Hatta laqiya rabbahu fi subhi yawmil khamis, ya rasu a safiyar ranar Alhamis. Shi wa nake nan? Shehu Tijjani. Ka je safiyan? To shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me ya ce a hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito? Wanda ya mutu a daren me? Ranan ko wunin a'a, wanda ya mutu a daren Juma'a, wunin ko Juma'a ko kuma mene? Ko daren da ya kasance daren Juma'a ko wunin me? Ko wunin Juma'a. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika an dage masa fitinan me? Kabari. Akwai alamisa a ciki?
To wannan kenan. Yawmul khamis, a ranar Alhamis, asabi ashara min Shawwal, wanda ya dace ne da ranar 17 ga watan Shawwal. Ka gani a watan me nake nan? A watan Shawwal. Wannan kenan. Suka ce ya rasu ne wai bayan sallan asubahi. Sun mabbaja ala janbihi al-ayman wa talaba ma'an. Bayan ya kwanta a ɓangaren sa sai ya nemi a kawo ruwa. Fashariba minhu, wannan Shehu, mutuwan Shehu Tijjani ne wannan. Fashariba minhu, sai ya sha. Sun ma'ada ittija'ahu, sa'annan sai ila ittijaihi, sa'annan sai ya koma ya je ya kwanta. Kaji fasa'ida ruhuhu, kawai shikenan sai aka nemi ransa aka rasa, ya mutu. Wannan shine abin da suka kawo kenan. To kaga wannan mutuwar idan ka ɗauke ta tana da wani alaka da wani abu na wa'azi a ciki, ko wani karatu, ko wani alama na husnul khatima. Kaga alamu na gwada mautul fuji'a ta zo masa. Ina fata an gane. Abinda nake so 'yan dariƙa su gane shine lallai Shehu Tijjani bai mutu a ranar Juma'a ba. Lalle Shehu Tijjani fa bai mutu a ranar Juma'a ba. A Alhamis din ma fa da safe ya mutu. Me ya alakarsa da maganan da manzon Allah ya yi akan rahaman da ake samu a ranar Juma'a? To wannan kenan. Wannan fa nahika an barnan da ya yi ta, sharrin da ya yada, fitsarancin da ya wato ainihin yada a cikin addini, yadda ya jujjuya abubuwa na addinin musulunci, wanda mun zo bayani akan aqida da ku ji. Wanda wannan addinin da Shehu Tijjani ya zo da shi addini ne mai cin zaman gashin kansa, ba aqida ba ce, addini ne. Ya kamata mutane su gane wannan. Ɗariƙan Tijjaniya ba wai zallan aƙida ba ce, addini ce mai cin zaman gashin kansa. Dole ne mutane sun gane wannan karatun tukunna. Ka ji babban gogon yanda ya mutu? To ka ji mutuwa ce ta bata da alaka da rahama ko kuma wani samun ko ta alama na ci gaba. Ka ji wannan? Wannan ba fa littafin mu ne wanda mu muka rubuta ba, littafi ne nasu. Su suka rubuta da hannunsu. Mu dai namu saya da karantawa. Mun gama dawa da Dujal, sai mu dawo kan wane? Kan Iblis. Shi wannan, ka ɗauki wannan littafin Hayatu Gausi Zaman. Hayatu Gausi Zaman nawa ne? Nawa? Na Inyasi. Da kansu da hannunsu suka rubuta yadda ya mutu. To bari mu ji shi mutuwarsa yana da alaka da irin bakar maganan da kuke auno wa ɗaliban Dutsen Tanshi? Ko a'a? To bari mu ji ya ya mutu. Ya kawo a cikin littafin a shafi na 37, shi da jikansa Hassan Cisse, ya ce lokacin da mutuwa ta zo masa sai ya nemi shi Shehu Inyasi, ya ce sai ya nemi wa tsaituhun labana, ya nemi in kawo masa nono zai sha, wal ataya da ataya, wa sharibahuma, sai ya sha su. Sun mabbaja'a, shi ma sai ya kwanta irin mutuwan, irin kwanciyan dawa da mai gidansa yayi. Yawa wa nama ya bacci, walam yastayqiz, bai tashi ba illa ba'da nisfin nahar, sai da rana ta zo tsakiya. Wani lokaci rana ta yi zafi kenan. Kaga lokacin da manzo Allah ya ce ma iza shtadda al-fayhu, yace fa abridu ani salat, ko idan rana ta yi zafi manzo Allah ya ce ku sanyaya sallan ku. To shi a daidai wannan lokacin tashi mutuwar ta zo masa. Fastawa, sai ya zauna jalisan, a zaune, daidaita a zaune. Wastaqbala alqiblata, a ƙaryansu ya fuskanci wai alqibla. Wa ada ila tijaihi, sai ya sake komawa ya kwanta. Yana komawa ya kwanta, cewa yake ya ƙulu, yana cewa ya rabbi, yace ya Allah, ya Allah, khamsa daqa'iq, Allah ba da minti 10, minti 5 dai Allah, minti 5 kawai. Sai suka neme shi suka rasa, ya mutu. Malam, minti nawa? Minti 5. Wanda ita ce kalmarsa ta ƙarshe. Minti 5 ya nema, kuma a cikinta ya mutu. Mun kuma malaminmu, wallahi daga bakin da ba zai yi ƙarya ba, wallahi summa tallahi summa billahi, yadda na yi imani da ina zaune a nan, wallahi malam ya furta kalmar shahada. Idan kuma ka ce ƙarya ne, an tura maka saƙon mubahala, ka fito. Faman.
Man hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm fa qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Duk wanda ya ce ba da la ilaha illallah ya mutu ba, ka turo da mubahala daga inda kake. Duk wanda ya ce ranar Talata ya rasu muka ɓoye, Allah ya la'ani mai karya mu da kai. Idan ka rufa mana asiri a wannan ranan, ko a majalisin nan akwai wanda ya sani ya ɓoye, shi ma Allah ya la'ane shi. Kai idan ka ɓoye baka faɗa ba, Allah ya la'ane ka. Wannan shine saƙon. Saboda haka da wannan ya mutu, yawa, da wannan ya mutu, ya rabbi khamsa daqa'iq, kuma khamsa daqa'iq din Allah ya bashi. Yawa, khamsa daqa'iq din ya samu. Wannan kenan. Wannan ba mu muka rubuta ba, ba mu muka rubuta ba, rubuce yake a cikin littafin ku. Wannan kenan. To bari ka ji, ka ji wannan. Idan kun ce wannan hujja ce wacce idan ya mutu da ya rabbi khamsa daqa'iq, ba mu da damar mu ce dan wuta ne ko dan aljanna, sai dai aikin sa ai masa hukunci, aikin shi ya kai shi. Haka ne? To amma ai sai da ya jaddada wani addini kafin ya mutu a cikin littafin kuma. Ka tawo shafi na 38, Hassan Cisse yake ba da labari, ya ce ina zaune sai in yasi ya kira ni. Qultu, nace masa labbaika, na amsa kira. Qala li, ya ce mun fa'alam, ka sani, sanar da duniya, bi anna kulla shay'in lahu haqqun, kowane abu yana da hakkinsa. Fatu'ti kulla bi haqqin haqqahu, ka ba ma kowane abu mai hakki hakkinsa. Fa inna tijaniyata, ya ce lalle ka sani addinin Tijjaniya, laha shurutun, tana da sharadi, batiniya na ɓoye, wa zahiriya da na bayyane. Almar'u la ya'lam, mutum baya iya sani, hal khata'a zahiraha am batin aw batinaha, shin yayi kuskure akan zahirinta ko akan batininta? Yace ba ya iya sani. Yace amma kafin in mutu, in jiwa, in ji Shehu Inyasi, ya ce kafin ya mutu, ya ce wa jikansa Sise, ya ce ga wani kalma da dan faɗa, maimaita mu in karɓe shi. Yace duniya ta shaida, in ji Shehu Inyasi, ya ce ana tijjaniyun, ya ce zai mutu ne yana ɗan addinin Tijjaniya. Kaji, ba fa musulunci ba. Yace zai mutu ne yana ɗan addinin Tijjaniya, haka ya faɗa, kuma wannan akan wannan ya tafi. Yace la a'lamu khata'atu am sadattu, shin nan iya ba zan iya ganewa na yi kuskure ne ko na yi daidai ba. Fa inni uhibbu an amuta tijjaniyan, ya ce domin shi yana so ya mutu ne a batijjani ba musulmi ba. Wannan abun fa kafin ya mutu da kamsa da kai din ya faɗi wannan, kuma ya jaddada addinin. Addini ne ya karɓe ta ne cin zaman gashin kansa ya jaddada. Yawa, kaji wannan? Yace bayan haka wa uhibbu an yahshurani rabbi ma'a Sheikh Tijani. Abin da yake so shine Allah ya tashe shi tare da annabinsa, Allahnsa Shehu Tijani, ba manzon Allah ba. Akan wannan ya mutu. Har kuna da bakin magana ku da kuke da wa'annan khuza'abalat din a cikin littattafan ku? Ku iya wa bakin ku, dan yanzu lokacin rufin asiri ya kare muku. Allah ya sa mu dace. Saboda haka wannan shine takaitaccen sako da nake so in isar mana, saƙon ta'aziyya da kuma mai da martani wa 'yan uba. Allah madaukakin sarki ya sa mu wanye lafiya.